Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawali satin da ya gabata, waɗannan halƙoƙi za su zo kusan guda 10 sha wani abu zuwa 20 ga martani da kuma ba da cikakken hujjoji akan minhajinmu na Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, wanda zan an samu wasu mutane suna inkarin akan wannan a cikin wannan, musamman a cikin wannan garin namu, suna inkarin wannan tafiyar ta Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yarda, ya ji kansa da rahama. Sheikh Usman Dan Fodiyo, kamar yadda muka bayani a satin da ya gabata, ya ce bijahihi indaka a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Kuma muka ba da cikakken bayani da cikakken hujjoji waɗanda yake wannan so mataɓi ne sai ranar haɗuwa da waɗannan inda suka yi alƙawarin cewa suna kira da a zauna tare da su. Idan Allah ya kai mu ranar haɗuwa za a ji sauran hujjoji gaba ɗai. Wannan so mataɓi ne wanda yake za ya gamsar da 'yan uwa mabiya da kuma 'yan uwa almajirai, wanda tuni muka ce malamanmu don Allah su dakata daga kula irin waɗannan mutanen, su bar mu da su domin gamsar da jama'a irin dalilan da ya sa su Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yarda, suke faɗin irin waɗannan abubuwan, waɗanda yake tare da tsananin biyarsu da kishinsu da alkitabu wa sunna suke tafiya da addini. Hujjojin da an ka bayar, alhamdulillah, kowa ya gamsu, kun ba mu ji wani inkari ba akai. Sai dai abu na gaba, halka ta gaba ta biyu ta yau, ita ce bayani akan ginar da aka yi wa kabarin mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmati. Surutu yayi yawa akan gina. An gina kabari, an taho an yi gina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana akan ginan kabari. A koma cikin littattafan Shehu Usmanu, ya hana akan gina kabari. In an ya ce a roshe, ba a gina kabari. Duk wanda ya gina kabari dan biɗa na, yayi biɗa, yayi shirka, ya haram. A diba kalimar shirka da jama'a.
In dai annabi ne da kai ne ya aika Ali bin Abi Talib ya ce ta duk inda ya ga gini akan kabari ya roshe, in dai manzon Allah yayi wannan, kuma kun tabbata shi yayi din, kuma shi ko Aliyu yayi ma Abu Hayyaj Asadi ya aike shi ya ce tahi ga aikin da manzon Allah ya bani, zo in baka. Yace tahi duk inda ka ga kabari da gini ka rosa shi, rosa shi. Annabi ya bada umarni a rosa gini akan kabari. Ali bin Abi Talib khalifancin shi ya bada umarni a rosa gini akan kabari. Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi bayani cikin littafin shi cewa ba a gini kan kabari, in an yi rosawa ake. Littafi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Malaman sunna duk sun yi irin waɗanga bayanan. Kuka zo kuna cewa
To sun ce a koma ma, a taƙaice sun ce a koma ma littafin Shehu Usmanu, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Wai hadda cewa Ihya'us Sunna karatu ne aka yi cikin masallacin Bello mun ka hana karanta shi. Har yanzu Ihya'us Sunna shi afiri huɗu da aka karatu cikin masallacin Bello har yau. Yanzu haka ma cikin wanga babin da muke ciki ne ake koje Juma'a, dan can nika sallar Juma'a. Kuma an sabke shi cikin masallacin Bello, an ka koma maimaitawa. Akwai malamin da ya sabke shi kuma yanzu Malam Muhammadu nan nayi ne. Da haka a cikin Ihya'us Sunna inda Shehu Usmanu ya kawo wannan magana ta gina akan kabari, yana magana akan bid'o'i. Abu na farko dai basu ma yadda da kashe-kashen biɗa ba. Shehu Usmanu ya ce yin gina a cikin akan kabari biɗa ce wadda yake makaruhiya, amma da sharadi. Wa min zalika albina'u ala alqabri wa huwa bid'atun makruhatun. Daga cikin bid'o'in da aka ƙirƙira game da al'amari na kabari na ko na janaza, cikin babin janaza, Shehu Usmanu ya ce akwai gina akan kabari, wannan kuma biɗa ce wadda take makaruhiya. Masu haɗin haka sun san ba su yarda da biɗa akwai mustahsana mai kyau ba, akwai makaruhiya, akwai muharrama, ba su ko yarda da wannan kashe-kashen ba, amma sun ce suna kafa hujja da Ihya'us Sunna. Shehu ya ce in lam yuqsad bihi al-fakhru, amma fa in ba a yi niyin alfahari ba, a yi nuhin yin fahari da wannan ginar da an kai ba, wa illa fa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. In ko dan niyyar alfahari aka yi, wannan biɗa ce wadda take muharrama bisa ga ijma'i. Ai kowa ya san duk abin da an kai akan alfahari, duk da rukub markab aka yi, tuwahi kasa domin alfahari, kana ja da ƙasa kai haramun. Duk abin da aka yi domin niyyar alfahari, ba wai gina kabari ba, duk abin da kai domin alfahari, to wannan yana nuna cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wannan yana nuna haramci, ba magana akan gina kabari kawai ba. Shehu ya ce wa fi Mukhtasar Khalil, ya taho a cikin Mukhtasar na Imam Khalil yana cewa wa bina'un alaihi aw tahwizun in buhiya bihi haruma. Gina akan kabari ko kuma kewaye shi a mai sai hauzi.
In buhiya bihi, in an yi alfahari da shi, haruma, ya zama haramun. Kun ji sharaɗi. Yanzu gina ga ta kabarin Shehu ɗaya da sun ce shirka ma suka faɗi, ba ko haramun ba, an yi shirka sai an zo an roshi. Shehu ya ce wa qala al-Kharshi fi sharhi zalika, da Imam al-Kharshi cikin sharhi Muktasar al-Khalil yana cewa ya'ani yukrahu al-bina'u 'ala al-qubur nafsiha, an karhanta ayi gina akan kabari, shi tsintsan kabarin, alal quburi, ba gehen kabari an ka ce ba, bisa kabari ayi gina, alal quburi nafsiha, a kula da kyau. Sannan makaruhi an ka ce, wata jin an yi makaruhi ya zama haram, ya zama an sama zunubi, ballantana ma har ya zama shirka. Makaruhi an ka ce, duk ce Shehu ya ce bid'atun makaruhatun, ko ba su abin da an makaruhi, duk ba su yi usulul fiqh ba. Makaruhi ba a taba sama mutum ba ka taba jin mutum ya zunubi an ce mai saboda ya aikata makaruhi ya zunubi ba. Hira bayan isha'i mai data makaruhi, at-tahaddus ba da salatul isha, in ba karanta suwa za a yi ko karatu ba, yin hira bayan isha'i makaruhi na, shikenan an samu zunubi. Duk hirar da aka bayan isha'i, mafi yawan mitin da duk hirar da aka yi duk bayan isha'i aka yi su. Adad in kace duk makaruhi shirka na, ba ma wai maganar zunubi ba, to gaba ɗaya ma ka san ka ma zan duk mutane ma ka mishe su mushrikai. Bayan wannan al-Imam al-Kharshi ya ce wa tahwizu dammuha bil bina'i hawlaha wa hadha in wa hadha idza ariya an qasr al-mubahati. Wannan zama ne makaruhi, amma fa in an yi ba dan ayi alfahari ba. Sannan walam yablugh ila haddin ya'wi ilaihi ahlul fasadi, bai zama wata kewaye gina wanda ma'abuta banna na iya haɗawa ciki, a shiga ciki ayi shaye-shaye ko ayi wani zinace zinace ko wata banna ba tare da an ga kowa a cikin wannan wurin ba. Ke zan cewa kabarin bai kai haka ba. Yace in dai ba haka na ba to makaruhi na, amma in haka ne to ya zama haramun. In dai dan alfahari ko kuma ya zan ana iya shiga ciki ne a yi wata banna, ya zama haramun. Wannan duka yana zamowa dalili. Sannan Shehu ya ci gaba da cewa wa kariha Malikun an yurassasa ala alqabri bil hajar. Har yanzu dai Imam Maliki cewa yayi makaruhi na bil hajar wa tin wa an yubna alaihi bi tinin aw hajarin. Haka nan ai gina ga kabari da laka ko a saduki ai mai gina, Imam Maliki ya karhanta shi. Har yanzu dai makaruhi abin da ya zan baya da zunubi. Qultu, Shehu ya ce nici bi khilafi wad'il hajari inda ra'sil mayyiti litamyiz fa innahu sunnatun. Shi kan azar duci gun kan mamaci, shi kan wannan sunna ce. Saboda hadisi ya Shehu ya kawo hadisi na Abu Sunan Abi Dawud, wanda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Usman ibn Maz'un ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ya ce a kawo dutse ya aza. Da aka aza wannan dutse, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a alamu bihi qabr akhi, da shi nika gane kabarin dan uwana Usman, alama ta yi mai ta gane shi. Sannan ya ce wa adfunu ilaihi man mata min ahli, da shi ne zan gane kabarin dan uwana Usmanu, kuma da shi zan turbuɗe wasu daga cikin iyalaina da suka yi wafati a kusa gare shi. Bayan wannan, dukkanin asalin wannan karhancin ba wai haka ɗaya malumma sun ka karhanta shi ba. Hadisi ne wanda yake ya zo a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi hani akan aigina a bisa ga kabari. Na annabi sallallahu alaihi wasallama an yubna alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a yi gini akan kabari. Wannan hadisin ya zo da abubuwa da yawa. A cikin shi akwai magana akan ginin masallaci akan kabari, akwai magana dai da abubuwa da yawa, amma dai abin da an makasudi na mahallu shahid shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani a cikin wannan hadisin, yayi hani akan gina kabari. To wannan hanin malumma su ne sun ka tai akan cewa na hayu karahatin ne, hani ne na karhanci. Wannan duk waɗanda a ɗalibai na ilimi sun san cewa idan aka ji hani ba kowane hani za ka ɗauka ala tahrimi ba. A yanzu akwai inda hani ka tuwa wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi fil ardi marahan, innan shi Abdullahi ya ce yana cikin nahyu alal karahati cikin Miftahu tafsiri nashi da ya kawo kashe-kashe na hani. Wala tasalu an ashiya, akwai irin su wala tasalu an ashiya. To ire-iren waɗannan suna da yawa inda za a yi hani amma fa ba ana nuhin haramci ba. Sai irin su wala taqrabu zina, shi kan wannan annahi ne alal tahrim, bisa ga haramci yake, kowa ya sani wannan kan zina. Irin wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan, ba a cewa da kai wannan zato wai kai haramun, a'a, bayanun na lil aqiba. Da haka akwai abubuwa da yawa, akwai inda nahayi yaka tahowa amma han mai ma'ana addu'a, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah zaka ce maka yayi, kaga ba hani ba ne, du'a'i ne, fi'ili ne, wannan hani ba hani ba ne hakikatan. To Wannan hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na gini akan kabari ya taho ne akan karhanci, ba wai bisa ga haramci ba, ba bisa ga haramci ba. Mutane su fahimci wannan. To shi ab bayanin da maluma kai akan cewa makaruhi ne. Bayan wannan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce ma Abil Hayyaj al-Asadi, shi in aike ka in sa ka wani aiki wanda ni yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta ra'a timsalan? Da ya ce mishi na'am, sai ya ce mishi kada ka bar wani mutum mutumi, wata sura ba ce ka shahita drawing. Sannan Sayyidina Ali ya ce mishi wala qabran mushrifan illa sawaitahu, kada ka bar kabari wanda ya dago a cikin makabarta, ka gan shi ka kabari ne an gina shi ya dago, sai ka daidaita shi tare da sauran kaburbura yan uwa ne. Sai suka ce to wannan ai yana daga cikin hujjojin da ka sa duk inda an ka gina kabari ya zama haramun, saboda Sayyidina Ali ya kasance yana bin makabarta, yana bi yana roroshe kaburbura. To wacce ma kabarin Shehu Usmanu cikin makabarta shike, cikin gida ne ya shike? Mi a hukuncin wanda ya kabari cikin mulki ne, cikin gida ne? Shi zaka tambaya, mi malumma sun ka ce akan wanda ya kabari cikin gida ne? Da haka malumma sun fahimci wannan, sun yi tafsirin wannan bayanan akan kashe-kashe da yawa, kashi wajen kashi uku. Na ukun su za mu ɗauka mu yi bayani akai ne saboda takaitawa yadda mutane za su fahimta. Su ce akwai asalin yin gina, albina'u alal qabri nafsihi, yin gina bisa ga kabari shi kai ne. Sannan akwai abin da ka sa a yi gina bisa ga kabari, yana iya yiwa an yi ta saboda kewayewa, kila cikin wannan gidan in ba a yi ba wata nan za a gine shi a yi kici koyo, kila cikin gida na an ka samu an kai wannan kabarin. Sannan daga ciki yana iya yiwa an yi shi dan alfahari. Sun ka ce in an yi dan alfahari shi kan wannan, idza kana dafi'u lil bina'i alal qabri littabahi, ya ce su kan wannan shi haramun na wa tafahur, ya ce fa yahrumu ittifaqan, dan shi kowane irin abu na alfahari yana haramtuwa. Suka ce abu na biyu, ana iya samun an gina kabari amma ba bisa kabarin aka gina ba, gehe ne, haulal kabari aka yi littahwiz, ba alal kabari ba, kamar yadda nassan hadisi ya nuna. Kashi na uku, bina'ul buyuti wal qibabi. Wasu nusa suna kuma ana sa ana mai jami'i a ce qibab, ana cewa qibab, ana cewa qibab. To wannan ginawa a cikin gida, a cikin ɗakuna, to irin wannan hukunci adda Shehu Usmanu, adda kabarin Shehu Usmanu a cikin ɗaki ne, cikin gida ne an kai mishi wannan gini ta kabari. To shi mi a hukunci ne? Maluma sun yi saɓani akan hukunci ne, shin wai mustahabbi na ko kuma babu komi? Wasu maluma ma mustahabban tashin shi sun kai. Akwai littafi na musamman wanda Gumari, Alhafizul Gumari ya rubuta, Ihya'ul Maqburi min Adillati Istihbabi Bina'il Masajid wal Qibabi 'ala al-Qubur. Yace dalilai na zama ne ma mustahabbi, dalilai na zama ne mustahabbi. Yayi wurin cikin shahi 77 ya zuba bayanin ga. Kamin mu kai da wanga littafi, za a kawo maye-mayan malamai magabata waɗanda duniya aka hujja da su, ba mu da magabata irinsu, waɗanda sun ka kafa dalili akan cewa ginin mutum a cikin gida ne, a gini kabari ne a cikin gida ne, ko kuma sa kabari ne cikin ɗaki ne, ba ma wai maganat a ce yayi laihi aka yi ba ko makaruhi aka yi ba, a abu ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a turbuɗe shi a cikin ɗakin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Malami na farko Ibn Rushdin, akwai Ibn Qassar, akwai qablin Ibn al-Hajj, akwai na Masnawi, akwai na Umari, akwai na Zarqani ne, akwai na Fasi, al-Imam al-Fasi. Ibn Rushdin da ya taho wajen magana ɗina kabari, wa in kana bina'uha fi mulki baniha, ya ce fa hukumuha hukumu bina'id dari. Idan dai gina ta wanda ya zan an ka gina kabarin nan nashi cikin mallaka ta yana cikin hili ne yana da yasa, ya ce wurin ga in mutu a min kabari, an ka taho kuma an ka gine shi banci a mai kabari, ya ce hukunci ne guda da gina gida, dan baka hana mutum cikin mallaka ce. To abin da mutane za su sani nan, can hanin can da an kai cikin makabarta, miya illar da aka son a gane illoli guda biyu. Illa ta farko alfahari, illa ta biyu wadda aka son mutane su gane ciki, in ya zan cikin makabarta yanzu irin makabartar ga tamu, an ka ce ko yi kabari ya gine, to wurin da ka ɗaukan mutum 200 zai dawo mutum 100 shi ka ɗauka, saboda koyi sai ya gina, koyi sai ya gina, wurin nan da zaka ginawa zai kasance ya ci ya canye wuraren mutane da yawa. To sai zan wannan illar tana daga cikin illolin da sun ka hana A bari ana yin gine-gine cikin makabartin ne. Amma in ya kasance, Ibn Rushd ya ce in ya kasance cikin gidan mutum ne, to babu komi, ya halatta gare shi. Sannan Ibn al-Hajj al-Maliki, shi ma alfasi, cikin Mawahibul Jalil, in aka diba Hattabu ya kawo mujalladi na 2 safa ta 243, yace Ibn Rushdin yayi fatawa, Ibn al-Hajj yayi fatawa, yace al-bina'u fil quburi ghairu manhiyin anhu idza kana fi mulkil insani. Gina akan kabari irin wanga gidan Shehu Usmanu Dan Fodiyo da yake cikin gida ne na yasa an ka gine an kai mai kabari cikin ɗaki ne. To yin gina akan kabari, Ibn Rushd yace babu wanda ya hana shi inda cikin mulkin mutum na, ba cikin makabartan musulmai ta ba, ba cikin hubusita ba. Kun ko son Ibn al-Hajj tun hijira na 737 yayi wafati. Ibn Rushd shi tun hijira na 559 yayi wafati. Abu na biyu, Abul Qasim As-Sajil Masi, shi ma ya yi wafati hijira na 704. In an ka diba Ihya'ul Maqbur na Al-Ghumari ya kawo maganar Sajil Masi, yace a cikin sharhi ne da yayi alal amal al-fasi bima jara alaihi al-amal bi Fas wa ghayriha, yace an halattar da yin gina alal quburi kama huwa manqulun an Ibn Qassar, kama yadda an ka kira to daga Abdullahi, daga Ibn Qassar al-Maliki. Yace wa idza kana zalika ma'a mutlaqil qabr quburi ma adami qasr al mubahat. Amma in wannan ya kasance ba a yi nuhin girman kai ba, a yi nuhin alfahari ba. Akwai su Ibn Mufallah, akwai su Umairi fi sharhihi ala al-amal al-fasi, shi ma yace ya halatta a gina kabari, a gine shi in ya kasance cikin mulkin mutum ne. Minti nawa? Na'am. Akwai su al-Imam al-Jasus fi sharhi risala yace wa yukrahu al-bina'u ala al-quburi wa qad kuma wa taratan yahrumu wa taratan yajuzu idza kana lit-tamyizi wa yustasna quburu ahli al-ilmi was-salahi. Yace an toge duk wanga makaruhi da kaji ana cewa duk da cikin kuburu kaburburan musulmai da kaji ana hadi, to an yi istisna'i, an ce banda kaburburan Ahlus salahi wal ilm, mutanen ilimi kuma mutanen nagarta, banda kaburburan bayan Allah waliyai. Dukkanin malumma magabata ga sunan na da maluma sun yi 20, ga ana tuna min lokaci irin lokacin da mun ka ɗiba wanda karatun zai sauƙin saurare ga jama'a. Amma dalili na ƙarshe da suka hujja da shi shine suka ce bi ma sabata bi tawatir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dufina fi baitihi dakhil al-bina'i bi ijma'i sahabati. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi binne shi, an turbuɗe shi a cikin baiti ne, a cikin ɗaki ne, tare da ijma'i na sahabbai. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna cikin ɗakin Sayyidatuna Aisha alaihi salam, kuma ɗaki ne ginanne wanda yake har yanzu kowa ya san kubba rauda ta ginanne rauda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyudi yayi fatawa da al-Imam Izzuddin Sultanul Ulama, Sultanul Ulama an ce zamani ne a ƙasar Misra, yace a duk makabarta duk inda an kaga kabari wanda an kewaye ginan ne a roshi a cire. Yace amma ban da kubbatar Imam Shafi'i, yace kakku yadda ku taba kabarin Imam Shafi'i. An ga ci dan yace saboda shi cikin gidan Abdullahi ibn Hakamin yake, cikin mulki ne yake, ba cikin makabartar musulmai yake ba, cikin hubusi yake ba. Da haka in mutum ya yi cikin Izzuddin na waɗanda ba akwai su da sanin sunna ba. Al-Imam Suyuti yace ko cikin makabartan musulmai an ka zo wadda ta gari gaba ɗaya, an ka zo wajen roshiya ba a roshe kabarin musulmi wanda yake waliyi na salihi, ana mayyaje sai ana bari ne bambanci da sauran jama'a. Yace kamar yadda yace na yi kiyasin wannan, Imam Suyuti yace ya yi kiyasin wannan kamar yadda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace lokacin da kohohin sahabbai suke a cikin masallaci, yace kowa ya rufe koha ta in bancin kohar Sayyidina Abubakar, yace saboda fadalar Sayyidina Abubakar da fifici ne a cikin sahabbai. Dan hakan ga ana roshewa wannan gine-ginen in an ka gani za su cutar da makabarta, kuma da kasancewar su haramun ga makabartun musulmai, za su kunkuntar da wajen da za a sa wuri bai yalwa inda za a sa jama'a. Yace amma ba da nawali ya salihai ba, kiyasan ala haza. Kuma Imam Suyuti mujtahidi na, ya isa yayi kiyasi, hafizina yana cikin huffazu, kuma mujtahidina ya isa yayi kiyasi.
An ruwaito hadisai waɗanda na so mu istishari da su, mun bar su sai ranar haɗuwar mu. Sai da tuna Fadima alaihi salamu ta kasance tana zuwa kabarin Sayyidina Hamza lokaci bayan lokaci, tana sa ana gyara shi, tana zuwa ziyarati. Abdullahi Ibn Umar ya dawo ɗane ya rasu, ya ce musu Sayyidina Nafi su tahi su kai shi inda kabarin nan na ɗane sun haka shi, yasa an kai mai alama an ha gyara shi, koyo shi lokaci bayan lokaci yana zuwa na. Akwai aqwalu na sahabbai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya zan ƴaƴansu sun turbuɗe su, sun yi musu alamomi, sun yi musu gine-gine. Ga mahi shahara a maganar da mun kai ta kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka magana na nan ta cewa in sun isa da gaske suka yi cewa roshe kabarin Shehu Usmanu za su yi, ba mu yi akan rashin hujja wai za su rusa kabarin Shehu Usmanu, to kamin komi su taho mu zauna tare da su. Shi maganar rusa kabarin Shehu abu na wanda hankali bai kwaɗo kuwa, a taho mu zauna a yi hujja da hujja, su faɗi malaman da sun ka dogara da su, su faɗi malaman da sun ka fassara hadisan nan, a ɗauko shuruhu na Musulmi, a ɗauko magana Ubbiya, a ɗauko magana al-Imam Nawawi, a ɗauko ta Alqadi ya duk, a ɗauko shuruhu na hadisi, a ɗauko maganar malamai magabata masana hadisi, a ji fassarar da sun kawo wannan hadisi. Mun yi wannan bayanin domin 'yan uwa mabiya su san cewa muna da hujja. Duk abin da aka yi, duk abin da sun gani akan dalilai aka yi, ba wai dan su ba, su an san ba mu innaka la tahdi man ahbabta, ba mu. Dan haka kabarin Shehu Usmanu, Allah ya kara masa rahama, Allah ya kara masa yarda, koyi ne aka yi da kabarin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke birnin Madina. Gine yake a cikin gidan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kabarin Shehu Usmanu gine yake a cikin gidansa. Kuma ba shi ba, wannan abin ya ishe ka kai nazari, kai tunani, duk kuburu na bayan Allah waɗanda sun ka shahara gaba ɗaya gine yake. Ƙauyawa na ba su yawon duniya ba. Wallahi da zaka zo Magarib, ka zo kabarin Sayyiduna, ka zo kabarin wannan su Ibn Rushd ɗin nan, su Alqadi Iyad a Murakish, ka zo kabarin Shehu Ahmad Tijjani, ka gani yadda an ka gine shi. Za mu zo da bayani akan yin masallaci, gina masallaci a cikin kabari, inda kabari yake a gina masallaci a wurin, tabarrukan bil asar salihin. Shi ma akwai littafai, akwai wannan. Ka zo ka gani irin kaburburan su Ibn Rushd, ka zo ka gani a cikin duniya, ka yawata irin kuburu na ibadullahi salihin, su Ibn Hajar, su wannan mai sahibul ahkam, wannan Ibn al-Arabi. Mun zo kabarin Ibn al-Arabi, ka zo ka gani yadda bayan Allah an ka gine su, an ka tattaru wurin, ni'ima na sauka, ana taruwa kullum, ana ibada da su, ana roƙon Allah, tawassuli, Allah na saukar da rahama ta da jinƙai ne. Duk yadda lamari ya tsanani, an ka zo an kai ibada, an ka roƙi Allah subhanahu wataala, an kai tawassuli da su, sai a samu jinƙan Allah madaukakin sarki. To wai wanzu duk wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, gina kabarin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi a cikin Madina, da gina gine-ginen nan da an kai na bayan Allah, duk gaba ɗaya da fahimtar nan ta duk magabata, abin da suka so mu aje ta, mu bi fahimtar wasu afradu, wasu waɗanda ashuzuzu, wasu mutum biyu, mu aje sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu bi biɗa Ibn Taymiyyah. Dan mi? Da wani dalili? Ba mu bin Ibn Taymiyyah malam, ba mu bin Albani malam, mu sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam muka bi. Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam gine yake, kabarin Shehu Usmanu mun gine shi iktida'an bi sunnatin Nabi. Halka ta uku ta gaba za ta kasance akan cewar da sun kai muna dawafin kabarin Shehu Usmanu, sannan babu bambanci tsakanin ziyarar Shehu Usmanu da waɗanda ka towa da Adamawa da Gombe, za mu sa bidiyo su ji, da Adamawa da Gombe misa ba su tsayawa garuruwan su, babu bambanci tsakanin ziyarar Shehu Usmanu da ziyarar kabar da ziyarar Sulata, su Uzza, su Manata. Shi su ya kamanta da ziyarar Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi da Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Za mu taho da wannan halkar ta gaba. Menene bambancin kabarin musulmi da na kafiri? Menene bambancin kabarin sauran musulmai waɗanda suke amatan da Shehu Usmanu wanda yake khasu, yana cikin hawasu auliyaullahi? Menene fadalar da ake samu ta ziyarar kuburu na bayan Allah? Su Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun tare da su Talhatu ibn Ubaidillah daga nan Madina, aka tai aka ziyarci kabarin shuhada'u, aka yi tahiya da sahabbai da irin wuraren da sahabbai ka zuwa suna kai ziyara na kaburburan bayan Allah. Sunna ta tabbatar da ziyarar bayan Allah. To shine halka ta gaba wadda za mu kawo, wadda yake insha Allah subhanahu wataala za ta zo ba da dadewa ba, ba tare da tsawon lokaci kamar yadda an kai wannan ta kai wajen sati ɗaya ba, insha Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.